Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi, shiri da ke zo muku daga nan gidan Radio Vision akan mita 92.5 a zangon FM. A wannan dare mun yi babban kamu, domin kuwa mun samu ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suke a wannan jiha ta mai albarka ta Kano, ko kuma a ƙasa ma baki ɗaya. Wato a Sheikh Malam Musa Alƙasumi, Sheikh Nasiru Kabara. Akarmakallahu, barka da haka.
Barkanmu dai, Malam Musa.
To, sunana Musa Zangina Adam, ni ne da ke riƙe da akalar shirin. To akarmakallahu, zan so a yi mana bayani akan yanayin da muke ciki, musamman na rayuwarmu ta yau da kullum. Za a ga al'umma wani ba shi da abu sai ya ce dole sai ya yi, ya tsananta wa kansa. Yaya ya kamata al'umma su kasance wajen gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum domin ganin an gudu tare an tsira tare? Da farko ma dai shin akarmakallahu, wai addini ne ma mutum ya tsananta kansa abu ya ce dole sai ya yi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. To, na yi wa 'yan uwa baki ɗaya a farkon farawa murna ta shigowar sabuwar shekara ta miladiya, da fatan Allah sa mun shigo ta da ƙafar dama.
Amin ya Allah.
Abinda muka gabatar a shekarar ta gabata, abubuwa in akwai na kirki to Allah ya inganta su, Allah ya karɓe su. Abubuwan da muka yi wanda ba daidai ba, wanda su ne mafi yawanci, to Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Wannan kuma da muka shigo, alkhairan da suke ciki Allah ya yassare mana. Duk abin da ke akasin haka kuma Allah shiga tsakaninmu da shi, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka wannan mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci. Yanayin yadda musulmi ya kamata su ɗau salon rayuwa.
To akarmakallahu, ya kamata su.
Ita dai rayuwar nan gaba ɗayanta ta duniya a wajen Allah ba ta kai miƙidarin faffiken sauro ba. Naka babu wani abu na duniya da ya kamata mutum ya zafafa wa kansa ko ya uzura wa kansa ko ya takura wa kansa a abin da ya danganci rayuwar duniya. Kuma a matsayinmu na musulmi na tabbatar dukkaninmu mun gama gamsuwa da cewa addini shine gaba da rayuwarmu. To hatta a addini in muka tsaya muka kalli yadda Allah yake saukar da dokokinsa. Yanzu muka ɗau rukunan musulunci biyar. Bayan za mu ga tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. Za mu ga gaba ɗayan waɗannan rukunai in ka ɗauke tauhidi wanda shi ƙuduri ne ake yinsa a zuci, a furta shi akan harshe. Amma gaba ɗayan rukunan nan, wannan kuma ƙololuwar musulunci muke magana kenan. Aka ce ma sallah, ba abin da ya kai sallah. Aka ce zakka, ba wani abin da ya kai zakka bayan sallah. Aka ce azumi, bayan sallah da zakka ba abin da ya kai shi. Aka ce haji haka. Amma mu duba mu ga yadda Allah tabaraka ta'ala cikin karamcinsa da falalarsa, hatta a sallah Ubangiji hukuncin da ya saukar ga wanda yake da iko ya bambanta ga wanda ya samu wani uzuri, ya samu wata larura. Irin yadda aka wajabta maka, aka tilasta maka a tsaye za ka yi ta, ga kuma irin wato harkokin motsi da za ka yi a sallar. In ka tsinci kanka a cikin hali na rashin iko, hali na rashin lafiya, sai Ubangiji ya sassauta wannan hukunci. Kana daga zaune ma sai kai sallarka. Kana zaune, in halin rashin lafiya ya hukunta tsayuwar ba za ta yi ba, sai ka yi ta daga zaune. Kai ba ma kana daga zaune ka dinga rankwafa ka yi ruku'i ko ka je ka yi sujjada duk daga zaunen ba. In halin tsanani ya kai ka ga yanda hakan ma ba za ta yiwu ba, ko da ido ka dinga ƙiƙƙiftawa a zuciyarka kana ƙudurcewa, to yanzu ƙiftawa nan da ne tsayuwa ce.
Allahu akbar. Haka.
Ka ƙibta ido ka ƙudirce cewa ruku'i kai, ka ƙibta ido ka ƙudirce cewa ɗagowa kai, ka ƙibta ka ƙudirce cewa sujjada ce kake, haka har ƙarshen sallah daidai da ƙibta ido in za ka yi ta ya zama a wannan halin ne za ka iya ta, hakan Allah ke so ka yi ta kuma haka Allah zai karɓe ta.
Gaskiya ne, akramakallahu.
Bare muka ɗauko zakka. Dama zakka Ubangiji cikin karimcinsa da falalarsa ya rangwanta bayi sai waɗanda suna da abin da yana da ɗan kauri yanda in an ɗora musu ita za su yi abin ba su san ma sun yi ba.
Gaskiya.
Haka sai aka ƙaddara wani miƙidari aka ce sai ka mallake shi sannan Allah yake neman ka fitar da zakka. Shi ma kuma sai ka kai shekara kana mallake da wannan adadin, sai aka ce dinari 20. Sai mutumin da yana da dinari 20, dinari 20 ɗin nan sai ta shekara.
Sannan za a
Abin da ake nufi da sai ta shekara, wato ka shekara guda cur ba a samu ta yi giɓi ba.
Gibi.
Daga sanda ta yi giɓi to daga wannan giɓin lissafi ya ruguje. Sai ka sake mallaka wata 20 sannan za a fara sabon lissafi, ba baya za a koma a ɗora akan wancan ba. Da haka in an ce dinari 20 shekara ta kewaye masa, wato ana nufin a tsawon shekara ka mallaki abin da bai gaza dinari 20 ba cif. To sannan zakka take a kanka. A ciki aka ce ka raba wannan kaso 40, ka ɗau ɗaya kacal a cikin 40. Amma muddin ka mallaki wani abu amma bai kai dinari 20 ba, ko ka mallaki dinari 20 amma bata cika wato mizanin samun ka, an samu giɓi a tsawon shekarar, to ta saraya gabaranka.
Haka akramakallahu.
Mu koma haji, dama hatta ma inda ma aka saukar da wato farillancin hajjin ma ƙarara Allah ya fito ya ce manista da ilaihi sabila. Walillahi ala nasi hijjul baiti ko hajjul baiti liman istata ilaihi sabila.
Ƙwarai ko akramakallahu.
Amma ayar da farillancin hajjin Allah ya saukar da shi, sai da Allah ya biyanta da cewa ba ga kowa Allah ya ɗora yin hajjin ba, ga wanda yake da iko.
Gaskiya ne.
Ba kuma bayani za mu yi a yanzu me ake nufi da wannan iko, malamai duk suna yi a fagagen da ya kamata a yi.
Allah ya saka da
Amma nan misali kurin nake bayarwa, na ɗauko wannan don in nuna mana abin da yake mafi muhimmanci a rayuwar musulmi. Duk ga irin yadda Allah yake nuna mana, yana duban maslahar mu, yana duban yanayinmu, yana mana sassauci a halin da muka tsinci kanmu na wani yanayi da abin zai ƙuntata ko ya wuyata ko ya wahalshe mu, sai Ubangiji sai ya rangwanta hukuncin, sai ya sassauta dokar tasa a ƙololuwar fa abin da Allah ya saukar gare mu.
Haka akramakallahu.
To ta yaya a halin rayuwarmu za mu zo mu faifaye idan har Allah zai mana rangwami a cikin sallah, in mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi wanda muke da buƙatar sassaucin, in kana a yanayin da daga zaune kake buƙatar kai sallar, haka Allah ya haifar maka da wani abu, wani uzuri da zai hana ka ka miƙe ɗin, Allah bai ce dole sai an kakkama ka sai an tsayar da kai ba, aka ce ka yi ta daga zaune.
Haka akramakallahu.
In daga kwance ne ya zama halin da ka tsinci kanka a ciki, za ka iya da zuci kana ishara da ido kana izina cewa sallah kake, Allah ya ce ya yadda kai haka.
Za a karɓa kuma.
Za a karɓa. To da yaya za mu zo a abin da bai kai sallah ba, bai kai azumi ba, bai kai zakka ba, bai kai hajji ba, mu zo mu ɗora wa kanmu abin da Allah bai ɗora mana ba? Sawon a fannin ci ne, abincin da za mu ci, sawon a fannin tufafi ne, irin tufar da za mu ɗaura, ba kuma ma uwa uba irin harka aure.
Gaskiya wallahi yanzu fa
Harka aure. A musulunci ba abin da ya fi aure arha.
Ko aka kala kamar ya?
Ba abin da ya fi aure arha, ba abin da ya fi aure sassauci da sauƙi.
Ko aka kala. To.
Saboda Ubangiji babban abin da ya farlanta wa mai neman aure, ba wani abu da Allah ya sani na ɗawainiyar aure kafin a kai ga zaman auren, a ƙudura dai shi auren kansa in ban da sadaki.
Shikenan.
Shi kenan abin da Allah yake nema.
In kana neman aure, sadaki kurin Allah ya ɗora. Duk wani abu da yake ba sadaki ba a harkar aure, mu muka rakito shi.
Har lefen nan da ake yi a karmakallahu.
Eh?
Har lefen nan da ake yi?
Ha shi.
Da kada fa mata su ce to malam.
Har lefe.
To.
Duk mu muka rakito muka Ɗora wa kanmu.
aka ɗora. Gaskiya ne.
To an ji wannan duk abubuwa ne na kyautatawa. Abubuwa ne na daɗaɗawa juna. To amma ai sai ai daidai ruwa, daidai ƙurji. Kai da za ka nema ɗin sai ka duba ka ga kai ka san an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, gwargwadon abin da Allah huwace maka. Kai ka kalli yaya wane yayi. Ya aka yi na 'yar gidan wance, ya aka yi na 'yar wane.
Ni ma 'yata yanzu.
Aha. Kalli kanka. Ka yanke wa kanka hukunci da mizanin kanka haƙiƙar gaskiyar abin da ka san kana a kansa. Ba abin da wani ko ɗan wani ko ‘yar wani suke a ciki ba. Ai Bahaushe ya ce kowa ya daka turmin wani Zai rasa turmin daka tasa.
Zai rasa. Ƙwarai kuwa.
Haka Bahaushe ya ce.
Ƙwarai kuwa.
To amma a yanzu abin takaici, dukkaninmu yayi shi yake kwasar mu. Sai mu ajiye yi wa kanmu adalci, sai mu ɗau abin da ake yayi a gari, ai kaza ake, kaza ake, shi kenan. Yanzu aure yana nema ya faskari 'ya'yan musulmi.
Gaskiya ne.
Ga 'ya'yan musulmi, 'ya'ya mata suna nan jingim a zazzaune a gidaddajin iyaye, sun isa auren, amma saboda yadda aka bi aka tsawwala harkar aure, shi mai neman auren a yanzu ba shi da halin abubuwan da aka labce auren aka lanyace shi da su, ba shi da halin da zai iya gabatarwa. Su iyayen da za a nema a hannunsu, su ma an labta wasu abubuwa daga nasu ɓangaren wanda al'ada da yayi ta labta musu, wanda a halin da ake ciki na yanzu ba za su iya gabatar da wannan ɗawainiya ba.
Haka akarmakallahu.
Har abu ya kai ga haddin da ba don komai ba za a sa ranar aure na yara. Amma ko daga ɓangaren miji ko daga ɓangaren ita mace sai a ta ɗagawa.
Ƙwarai kuwa akarmakallahu. An sha yin haka.
Ba don komai ba saboda kurin irin ɗawainiya da wahalhalun da muka lanyace lamarin da su, babu ikon A yi hakan.
yin haka. Allahu akbar.
Bayan Allah bai ɗora ba.
Gaskiya ne akarmakallahu.
To ba zan ce mutane su yi abin da ba zai yiwu ba. In ce gaba ɗayan al'adar nan a sake ta baki ɗaya, kusan ba wanda zai saurare ni akan haka. Kuma wataƙila ko ni in abin ya biyo ta kaina, wataƙila ba zan iya sallama gaba ɗayan ba.
Haka akarmakallahu.
To amma dai sai a yi mustaɗa'a.
Yawwa.
Khairul umuril wasatu.
To.
Daidai ruwa, daidai ƙurji.
Ƙwarai kuwa.
Sai a dinga sara ana duban bakin gatari.
Gaskiya ne.
Da haka kulasar abin da dai nake nasiha ga 'yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mu dinga yi wa kanmu adalci, mu dinga yi kanmu nasiha, mu daina faifayewa.
To akarmakallahu.
Harka aure, abin da ya sauka gare ka, kar ka zafafa wa kanka, kar ka ɗora kanka abin da Allah bai ɗora maka ba, ka tattaro abin da Allah huwace. Su kuma waɗanda za a nema a hannunsa, in dai akwai dacewa ta ɗabi'a da halayya da mutuntaka, mai neman nan ya dace a bashi 'yar nan. To abin da duk Allah huwace masa ya gaggando ya kawo, to a karɓa da haƙuri. Su ma kuma a nasu ɓangaren kar su ɗora kansu, kallafa kansu abin da ya fi ƙarfinsu. Su yi gwargwadon abin da Allah huwace musu. A gagganda a tabbatar da wannan sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu Ya karɓa kallahu akan auren nan.
Na'am.
Ya kamata a ja hankalin mutane. Za a gari akwai wanda an sa ranar, amma saboda wannan event center da ake ko event da za a yi, an sha fasa auren saboda wataƙila shi mijin ya ce baya so ko ba zai iya ba. Musamman iyaye mata.
Inna lillahi.
Ya kamata a sake jan hankali akan sa akan kallon.
To wallahi duk waɗannan al'amura ne waɗanda ma anzalallahu biha min sultani. Yanzu mu kanmu duk auren da aka yi namu taso mu iyayenmu da suka aurar da mu, wa ya san wani abu wai shi event center? Wa ya san wani abu wai shi event center? To yanzu zamani ya kawo masu hali sun ƙirƙiro kansu ire-iren wannan tsirfa. Suna yanzu mu ma talakawa sai mu kallafa kanmu, sai mu ƙagawa kanmu, mu ƙaƙaba kanmu wannan abu wanda hatta al'ada yanzu kaga wannan event center da ake magana, kaga hatta al'ada babu shi.
Ba al'adarmu bace.
Ba al'adarmu bace.
Gaskiya.
Duk mun taso mun san sanda ba a yin sa.
Haka akramakallahu.
Mafi yawan al'umma yanzu, hatta matasan da muke raye da su a yanzu, a sanda suka taso suna ƙanana duk ba a yi.
Gaskiya ne akramakallahu.
Babu shi a addini, babu shi a al'ada. Ita harka aure a buɗe Allah ya batta. Kowa ya ta daidai gwargwadon abin da Allah.
Yadda zai
In mai hali yana da hali, duk abin da ya ga zai yi na ƙaseta, na bajinta, na bayyanar da murna da farin ciki, sa'un shi ne zai yi auren akan kansa ko aurarwa zai yi. Allah bai hana ba. Amma kai da Allah bai baka iko ba, bai huwace maka ba, to in baki da gashin wanci, kakki ce za ki kitso irin na wanci.
Haka. Gaskiya ne.
Da haka ni nasiha ta, da Allah mu yaƙi kanmu.
Akramakallahu. To.
To ana yayi a gari baka yi ba sai me?
Shi ne.
Ana yayi a gari baki ba sai me?
To.
Ku bi ta yayi ku jefa kanku cikin haisa baisa a wannan hali da a yanzu ko kawai abin da za a kai baka ake yi.
Wallahi kuwa akramakallahu.
Buhun shinkafa 60,000.
Haka ne wannan rayuwa a wannan lokaci.
A wannan lokaci.
To.
Kai kuma nawa yake shigowa hannunka?
Shi ne abin tambaya akramakallahu. Wataƙila ba ya samu 60 ɗin a wata.
Ai ni shawarata, in har za a samu wannan abin kashewa a wajen event da sauran duk wannan kunji-kunji da aka ƙago aka ƙirƙiro, a tattare wannan kuɗin mana da za a yi wannan hidimar.
To. Me za a yi da su akramakallahu?
A bawa angon da amarya.
Shi kenan.
Su ji daɗin fara gudanar da rayuwarsu da tafi da rayuwarsu cikin yalwa.
Gaskiya ne akramakallahu.
Kafin su saba, saboda abu ne sabo a tare da su, ya zama an musu wannan gata. Duk dukiyar da yanzu ake maɗuɗuwa, yanzu hatta auren talaka sai ka ji an kashe abin da ya kai miliyan.
Ƙwarai kuwa akramakallahu.
Wani ma sai ka ji ya kai miliyoyi.
Sosai kuwa.
A je a cicci bashi, a je ana shiga ana fita ana roƙo, ana bara akan abin da Allah bai ɗora ba.
Dole.
To ni da za a bi tattawa wannan duk abubuwa da ake tattarawa, wallahi wanda zai kansa kiyamun laili da iyayen ango da iyayen amarya, wannan abin da za su tattara na ɓangaren iyayen ango duk a halakar da su a wannan abu da ba zai amfanar da wani komai ba.
Haka.
Illa kurin a sheƙe aya a ce an yi biki, an biya buƙatar, an yi, an kecere ni.
Haka.
In na ɓangaren ango ne, ku tattara ku ba angon gudunmawa.
Gaskiya ne.
Ne zai riƙe matarsa.
Haka.
Ɓangaren amaryar ne, ku tattara ku ba wa ƴarku inda za ta taya abokin zamanta, ta rage masa ɗaukan wasu ɗawainiyar.
Haka.
Yanda sa zauna Allah ƙalla, wallahi hidimar da ake a rayuwa, a hidimar auren nan, biki da ake a yanzu, inda za a dinga ƙunzuge abubuwan da mutane suke kashewa da ango da amaryar, sai sun sama da shekara Suna amfani da shi a gidansu cikin rufin asiri, ba wanda ya san kansu.
Suna amfani da shi. Sosai kuwa akramakallahu.
Wanda wannan mudda ce wacce ta isa shi angon ya zama ya gama wayewa da yanda ɗawainiyar aure take da nauyin rayuwar aure, kafin a ce ɗan tanadin da aka yi musu ya ƙare, ya zama shi akan kansa ya samu wani tudun dafawa, yanda tunda wannan abu dole ya ƙare, da zarar ya ƙare dama alhamdulillah ya samu tsayawa a bisa maƙyangyaminsa.
To akramakallahu, a dai rayuwar auren za ka ga yawanci tufafin da ake sawa a musamman a ɓangaren mata, za ga tufafi ne wanda ko mu da muke 'yan matasa matasa a tasowanmu ba haka irin wannan tufafin ake sawa lokacin da za a yi wannan shagalin biki. Wani jan hankali kamata ya al'umma?
To wallahi dai wannan abu da ban mamaki kuma da ban takaici. Yau idan waɗanda ba musulmi ba suka yi ire-iren wannan sharholiya, suka yi irin wannan harbin iska, suka sa tufafi waɗanda mafi ƙarancin abin da za mu ce waɗanda ba su kamata ba ko waɗanda ba su dace ba, mamaki ba zai ishe ka sosai ba.
To akan kula ya abin
Amma mafi ban takaicin da ban mamakin a ce 'ya'yan musulmi wanda mun san hukuncin musulunci, mun san hukuncin sutura a musulunci, ɗa namiji mun san abin da Allah ya umarta ya suturce na jikinsa, 'ya mace mun san abin da Allah ya saukar.
Haka.
Daga sama har ƙasa ake so ta yi lunkuf, irin yadda muka taso muka ga iyayenmu da kakanninmu.
Mu a mazhabanmu ta Malikiya ne ma tafi wasu mazhabobin sassauci. Akwai mazhabobin da hatta fuska, hatta tafukan hannu, su a wajensu haramun ne mace ta bayyana da su. Amma mu alhamdulillah a mazhabanmu ta Malikiya an yi sassaucin ma a iya suturta tun daga sama har ƙasa, amma a bar shata fuska. A malikance bai wajaba mace ta suturce fuskarta ba, kamar da bai wajaba ta suturta hannayenta, wato ana nufin tafukanta ba.
Haka akramakallah.
To wannan ita ce tarbiyyarmu.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine addininmu.
Haka muka taso.
Kuma abin da ya wajaba addinin nan namu ya zama shine alƙiblar rayuwarmu baki ɗaya. Kuma wannan ba wani abu ne da zaka ce a ya larura, wannan ba wata larura. Mace ta bayyana da tsiraicinta, wace larura ce za ta sa ta bayyanar? Tsiraicin mace bai halatta ga wani ba in ban da maharaminta sai mai gidanta.
Shikenan.
Don haka ni shawara ta ga su 'yan mata, wannan da'awa ta wayewa ta zamananci ta menene, a komai da mahallinsa. A waje ko a inda duk wani ajanabi zai iya ganin ku, Allah bai izinin wani abu naku ya bayyana ba in ban da fuska da tafukan hannu daidai da Malikiya.
Akramakallah. Gaskiya ne akramakallah.
Amma ku shiga cikin gidajen mazajenku. Amarya ta shiga gidan angonta, kowace irin shiga take so ta yi masa, ta wayewar, ta zamanancin, to yi ga mijinki a cikin gida ke da shi. Wannan abu ne wanda in aka kyautata niyya ma lada Allah zai rubuta ma a kansa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ɗinke-ɗinke da ake cewa na shegantaka, na fitsara, na menene, in za ku bayyana a cikin jama'a, ku sa irin tufafin iyayenku da kakanninku. In kun shiga da ku da mazanku, to wannan irin kayan da ake kiransu koya ake kiransu, ku je ku yi a cikin gidanku, ku da mazajenku.
Shikenan kuwa. Haka. Ƙwarai kuwa akramakallah.
Tunda a musulunce tsakanin mace da mijinta ko ba tufafin ma ya halatta su zauna haka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba a yi musu wani shamaki ba, ba a yi musu wani waigi ba. To bare wani yanayi na wata sutura ko wani ɗinki. To shawara ta kenan gare su, amma wannan abin da ake ba zai haifar da alkhairi ba.
Haka akramakallah.
Kuma ire-iren wannan shigar da ake ita take daɗa gurɓata tarbiyya, take bayuwa zuwa ga wasu ɓarnace-ɓarnacen. Ana shiga social media, ana shiga intanet, duka ba abin da ake cin karo da su illa a mafi yawancin lokuta sai ziga-zigi na abin da zai ziga matasa su ƙetare iyakar Allah, ya ziga 'yan mata su ƙetare iyakar Allah.
Ƙwarai kuwa. Duka.
Sannan kuma aikace a gari kuma a zo kuma yara 'yan mata su dinga ire-iren waɗannan. To wannan shi yake bayar da kafa, yake daɗa bawa shaiɗan sulɗani a kan wasu bara gurbin samarin da sun samu wani fage inda ba idan mutane da za su aukar da wata aika-aikan, ya zama shaiɗan ya rinjaye su.
Ƙwarai kuwa akramakallah. Sosai kuwa ana
Wannan duk shi yake daɗa assasa ire-iren waɗannan ɓarnace-ɓarnace waɗanda suke da maƙaƙi da ƙazantar ma mutum ya dinga hakaitar da su. Amma dai duk al'umma ta san a wane zamani take raye, an san waɗannan matsaloli ake fuskanta.
To lokaci ya fara cin mana akramakallah. Ban san wani saƙo ake da shi ga al'umma.
To abin da zan ci kasa da shi, wannan nasiha da nake ba ta taƙaita akan rayuwar aure ko yanayin neman auren ko gudanar da auren ba. Rayuwar mu baki ɗaya ina kiran mu mu sassauta kanmu, mu rangwanta kanmu a tufafi. Abin da duk Allah huwace maka za ka rufe al'aurarka, za ka suturta inda Allah ce ka suturta. To ba ruwanka da sai na sai yadi ɗan dubu kaza. In akwai yadi yanzu ana sayar da yadi ɗan ɗari kaza, nema shi ka karfa kanka asiri.
Allah ya saka da
Me kai ka na neman dubunnai?
Babu.
In akwai na ɗaruruwa, idan ikon ka kenan, idan halin ka kenan.
Shi kenan kuwa.
Abinci, abin da Allah ya huwace, kar ka kallafa kanka. Sai an ci kwai da dankali a gidanka in baka da iko.
Ƙwarai kuwa.
Abin nan ya faifai. Ba ikon yanzu a sai kwai da dankali, a yi waina kwai da dankali. Ga makani nan.
Shi kenan kuwa.
A je a sai makani.
Sai a haɗa a ci.
Ga dankalin Hausa nan.
Ƙwarai kuwa.
Ba sai an sai na bature ba.
Ba sai an sai na turawan da ya faifaye ya yi tsadar ba. Sai a dabarta a yi kuma irin abin da duk ake nema na gina jikin, na inganta lafiyar, yadda za a samu a can yawa a waɗannan da muke rena ma a samu fiye da haka.
A nan yake.
Ba za mu iya yin salad ba, ga zogale nan.
Shi ke nan kuwa, karmakallahu.
Ga lansir nan.
Duk namu ne na Alhamdulillah.
Ga yaɗiya nan. Ga rama nan.
Duka a karmakallahu.
To dan me za mu dinga uzura kanmu, muna wahal da kanmu?
Kuma ga su Bai dace ba. Allah ya saka da alkhairi. Lokacin ya riga ya cin mana, anan zamu dakata cikin shirin namu na Ma'aitul Khairi. Ina nan dare muka yi kacirin kasancewa da ɗaya daga cikin manyan manyan malamai da suke a wannan ƙasa ta mai albarka, wato a Sheikh Malam Musa Alƙasimi, Sheikh Nasiru Kabara. Fatan Allah ƙara mana lafiya, nisan kwana da arziki, kuma ya raya zuriya. A madadin kowa da kowa, sunana Musa Zangina Adam, ni ne na gabatar da shirin, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla.